Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da mun bijire, kashi na 21. Dijen kam tana sauke bai ta miƙe tare da wucewa kicin ba tare da ta kalli su Jummai da ke hirarsu ba. Tana zuwa ta fara ƙoƙarin buɗe flas domin zuba abinci, sai dai wayan ta gani. Hakan ya saka ta koma ɗakin Hanne. Kallon Hanan ta kafin ta ce, "Anti Hanne, ina abinci?" Hanan ta kalle ta, ita magana ma ta so ba ta dariya, wai ina abinci? Yo to in ba da abinki, kin ga girki ne? Dijen ta ce, "Eh mana, ba ɗazu na kina dafa lafiyayyen abinci ba, dan Allah anti ki bani, wallahi yunwa nake ci." Hanan ta ce, "Ni ma ba nawa ba ne ba, namiji ki ne da yasa ki dafa masa kika ki, shine muka ni da Jummai." Dijin na jin haka ta ɗan ja siririn tsaki kafin ta ce, "Kai anti, amma sai ki sa ya raina ni wallahi. Me yasa zaki yi masa? Ki bar shi da ƙwalamarsa mana, ni kaɗai ce mutum." Hanne ta riƙe baki kafin ta ce, "Mijin naki kike cewa ƙwalamamme? Kin ga Dije, wallahi ki nutsu ki san abin yi. Ko babu komai mijinki ne, kuma yana da haƙƙi da yawa a kanki." Dijen ta turo baki tare da dungure kan Jummai kafin ta ce, "Na san wannan munafuka ce ta ce ayi." Tana faɗa ta yi waje domin zuwa sama cikin ta abinci. Jummai kam gyaɗa kai ta yi kafin ta ce, "Yarinya za ki dawo ne, wawuya kawai." Hanan ta ce, "Ƙyale ta, duk cikin baƙin cikin an bashi abincin ne." Ke ma dai kiya faɗa anti, ni fa ko wallahi ina son Dije da ya Ashraf. Ina fata kuma shi ma ya kawo ni kuransa. Hanan ta ce, "Amin dai." Ashraf kuwa kamshi duk ya biya dame shi, sai fan wani zari ido yake yana kallon abincin. Tashin Imran kenan zuwa kicin domin ɗauko drinks, hakan ya daidai da zuba loma ɗaya a bakinsa. Sai da ya kusan loma uku kafin Imran ya shigo. To sai yana kallon sa kafin ya ƙaraso wajen ya ce, "Ya da haka kuma malam, me ya haɗin ka da abinci na?" Ashraf ya kalla masa rara kafin ya ce, "Wata uwar ka ga na yi da shi?" Imran ya ce, "Sosai ma, shi sa na ga ana ta zuba lomaye." Ashraf ya ce, "Wannan matsala ka ce." Ya faɗa tare da komawa kan gado. Shi kam Imran dariya ma abin ya bashi, amma sai ma zai kawai. Ashraf kam sosai girkin ya yi masa daɗi. Sai dai yana jin ɗanɗanon abincin kamar ba na Dije ba, amma kuma tabbas abincin ya yi masa. Gashi wannan ɗan cin da yi ya tayar masa da tsohuwar yunwarsa. Yana kallon Imran na ta zuba loma, ganin zai tashi da abincin ya sa shi miƙewa. Sai da ya kai daidai ƙofar fita daga room ɗin, sai ne sa hannu ya fuske plate ɗin da ke hannun Imran ya yi waje. Imran kuwa me zai yi dan ba dariya ba? Aiko nan shiga kyakyatawa har da faɗuwa a ƙasa. Ashraf kuwa zama ya a falon ya shiga aikawa cikinsa da saƙon abincin da ya ƙwato wajen Imran. Kwana biyu nan da aka yi ana biki, kullum sai su Ashraf sun ci girki, kuma na Dije ne. Domin da sanda su Jummai za su yi takan shiga yi da ita, amma ba tare da ta san cewa ana ba su ba, wani sa'in ma ita ce take yi. Shi kam Ashraf sosai hakan yake matuƙar faranta masa rai, yana jin wani irin daɗi mara misaltuwa na ratsa shi. Yau ne aka ɗaura auren Auta tare da angonta Hisham. Masha Allah, ɗaurin auren ya samu mutane da dama. Ashraf ne sanye da shaddarsa wadda ta ci surfani. Shigowarsa kenan cikin gidan shi da Imran. Dije kam da amarya sai zuba uban hotuna ake yi ba tare da zato ko tsammani ba, ta ji an yi baya da ita. Hakan yasa ta tafi luhu za ta faɗi. Cikin sauri Ashraf ya sa hannuwansa ya taro ta. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin su biyun. Cikin zafin nama Dije ta sa hannu ta ture shi da daga ƙarfinta, tare da wurga masa wata harara. A zahirin gaskiya kuwa, Ashfa ce ta janyo Dije, ta so ta faɗi domin jin tsanar take yi har cikin zuciyarta saboda ta shiga gonarta. Ganin hakan ya sa Dije barin gurin domin ita ba ta son wata hayaniya yanzu. Hakan ya sa Ashraf mara mata baya. Ita ma kuwa Ashfa na ganin hakan ta mara musu baya. Tana shiga falon sa Auta ta baje akan kujera tare da ta sauke numfashi. Tunani kawai take ba tare da ta sanya ƙarasu wajen ba. Sai da kawai ji ta an yaye mayafin da ta sanya kan kafaɗarta. Cikin zafin nama da zuciya ta miƙe tsaye tare da maka masa harara kan ta ce, "Malam lafiya? Waye baka izinin zarin mayafi a jikina?" Ashraf ya kauda kansa gefe tare da fuskar da wata iska kane ce, "Wannan ai ba shine mayafin da ya kamata a ce mata aure na sakawa ba. Da haka ki je ki canza sa." Dijin ta kalle shi kafin ta ce, "Ban gane ba, sake maimaitawa." Ashraf ya cije baki kafin ya ce, "I think bana tunanin kina buƙata maimaita miki. Da haka ki yi abin da na ce." Dijin ta turo baki kafin ta ce, "Don Allah ni ka bani da sha iska, ka fita daga harkata. Idan na kifa." Ya faɗa yana matsuwa dab da ita. Ganin hakan yasa ta ce, "Shikenan na ji zan canza, amma ka sani ba wai dan kana matsayin mijina ba, sai da matsayinka na yayana, domin ni ina ji bana da aure ko kaɗan a kaina." Tana gama faɗar hakan ta wuce cikin ɗakin. Ashraf kuwa jiya kansa na wani irin sara masa, me yasa ma wai to yi haka? Ashfa da shigowa ta kenan ta ƙaraso inda yake kafin ta ce, "Ya Ashraf, ba mu gaisa ba." Wata yara ya zabga mata kafin ya raba ta gefen ta ya wuce. Ita kan kwafa ta tare da barin sama.
Dije kam tana shiga ɗakin ta suna bakin gado tana furta. Wai me yasa ne haka? Me hakan yake nufi ne? Na shiga uku ne Dije. Me yasa yake son takura min ne? Ganin babu mai bata amsa ya saka ta miƙewa ta sako ƙasa ba tare da saka komai yafi ba. Dama ta yi hakan ne domin ta samu ta rabu da shi lafiya. Amma ba ta ganin zai iya saka ta kan wata hanya. Amma ba ta ganin zai iya saka ta kan wata hanya wadda tun farko bai mata ba. Shi kam gani da ta sauko sai sa gaba ɗaya ji gidan yayi masa zafi. Tabbas yana jin wani abu mai kama da kishin ta can ƙasan zuciyarsa. To me yasa ma haka ne? Kai, ina, san ba zai yi ba. Da wannan tunani ya haura samansa wanda ya jima ma bai haushi ba. Kulle ƙofar ya kwanta a kan gado tare da lumshe idanuwansa. Yana jin wani abu na fuskarsa sosai a kanta. Babu laifi, ta yi kyau, ya faɗa a hankali. Domin shigar ta ta yi masa kyau. Take ya tunanin sanda ya fara ganin ta da kwalliya a fuskarta da kuma haɗuwarsa wajen dina. Sake lumshe idanuwansa ya yi tare da sake fuskar da wasu iska. Siyarin tsaki ya ja kafin ya miƙe ya shige toilet. Ne shiga sakawa kansa ruwa. Wajen Dije kuwa sosai ta ci gaba da sabgarta kan babu abin da ya faru da ita. Ashfa kam tana ta ƙoƙarin ganin ta takalo ta, sai da hakan bata samu ba, domin duk abin da take yi Dijen ko a jikinta. Hasali ma ko kallon ta bata yi ba, balle ta san me take aikatawa. Da dare ma sai da aka yi walima sannan aka wuce da amarya gidanta. Masha Allah, gida yayi kyau sosai. Kuma an zuba abin arziki, babu laifi auta ta sha kaya sosai. Domin sosai Dad, Mom da kuma Ashraf suka saka mata hannu. Ciki kuwa da Imran, Dije ma ba bata baya ba. Domin ta riƙa da humra, ta haɗa mata masu yawa. Dad ne zauna a gaban Mom kafin ya ce, "Na rasa me yasa ba kya son yarinyar ta koma gidanta. Ya kamata a cikin wuce fa." Mom ta haɗe rai kafin ta ce, "Haba Dad ɗin yara, wai me yasa kake haka ne? Shi ɗalilin da ka shagwaɓa, ai bai san ya zo ya bada haƙuri ba. Saboda tsabar girman kai da baƙar zuciya, yarinyar har ta gama jinya bai ce mata sannu ba. Sai kuma ka ce a wani bashi matarsa, wallahi a'a, ba ma zai ba." Dad ya shi tabbas ya san Son ba shi da gaskiya. Amma me yasa ba za ta yi masa afuwa ba? Kallon ta kafin ya ce, "Na sani, amma ki yi haƙuri. Yanzu dai zan saka shi ya zo ya bada haƙurin, shikenan." Mom ta ce, "A ba shikenan ba. Dan ba tun yau ba na fahimci baka son laifin yaron nan. Mutumin da ya so ya kashe rai, amma kake goyon bayan sa?" Dad ya ce, "Kuma dai menene, ai na ce a yi haƙuri ko? To gaskiya ba mu haƙura ba." Tana gama faɗa ta jiya ta yi kwanciyar ta. Shi kam Dan girgiza kai kawai tare da kashe fitilar ɗaki shi ma ya kwanta. Domin ya riga da ya san Mom in dai wajen fushi ne. Bayan sati 3 da biki, Jummai ta tattare nata yana ta koma ƙauyensu, yayin da Imran ya ɗauɗa wani ya kai ta da kansa. Dije dai bata so tafiyar ta ba, amma babu yadda za ta yi, ita ma ta ɓangaren Jumman haka. Kwance tashi babu yawa wurin Allah, yau dai ga Dije a zangon karatu na ƙarshe, inda nan ne za su yi WAEC da NECO. Sosai take ta farin ciki da haka, za ta yi jaraba ta samu ta ci gaba domin tana so ta yi karatu sosai. Gefe guda kuma Ashraf na fama da kewar Dije da kuma dagon santa cikin zuciyarsa, sai da taurin kai irin nasa ya hana shi yadda da haka. Babu yadda basu da Imran ba, har fada suka yi akan kawai yana faɗa masa gaskiya al'amari. Haka suka shahartar da Dr. Salim akan kawai shi ma ya faɗa masa gaskiyar zance. Yanzu abin da ya fi damunsa shine rashin daddaɗan girkinta da kuma ƙamshin da take cika musu gida da shi. Yana matuƙar son sa ba kaɗan ba. Kullum yakan shiga ɗakin ta ya zauna tsawon wasu awanni kafin ya fita. Wani zubin ma a nan yake kwana domin ƙamshin ɗakin da ya zauna a jiki. Sosai yake saka shi farin ciki da annashuwa. A kullum idan ya shiga yakan yi rubuce-rubucensa kafin ya fita daga ɗakin. Yau Dije ta kammala jarrabawar su ta ƙarshe, inda Mom ta haɗa mata lafiyayyar walima. Wanka sosai Dije ta sha, don ba ƙaramin kyau ta yi ba, ta sha make up sosai. Ko da Ashraf ya ganta ba ƙaramin gigicewa yi ba, take ƙara jin wani abu ya ƙara ɗarsuwa a cikin zuciyarsa. Duk yadda ya so ya ganta hakan bai samu ba, sai da bari an watse sa ne yi magana da Auta, sai ne sa ta turo masa ita. Ko da Auta ta sanar da ita saƙon yaya, ta jima kafin ta miƙe. Har ta saka kai za ta fita, Auta ta dakatar da ita da faɗin, "Anti, haka zaki je wa ɗan abin motsa baki?" Dije hararta ta kafin ta ce, "To Mom." Nan ta shiga kicin tare da ɗaukan drinks da kuma kek ta yi sama, domin ta san dai bata yi ba, to Auta ba za ta bar ta haka ba. Yana zaune akan doguwar kujera, hannun riƙe da waya da yana danne danne. Ƙara turo ƙofa ce sa shi kai kallon sa kanta. Shi ya ma riga da ya ce rai da zuwanta. Ganin ta ya saka shi ɗan ƙaramin murmushi. Ƙarasa ta kan tabul ɗin da ke tsakiyar ɗakin ta ajiye lemon da kek ɗin. Tsayawa ta ba tare da ce komai ba. Gana haka ya sa Ashirin miƙewa tare da takowa inda take. Fuska ta shiga ɗagowa da hannunsa. Kwalliyar na nan kamar yadda ya ganta da ita ɗazu. Sai ga ta ma fi ɗazun kyau. Ko don kallon nesa yi mata? Hannunsa ya saka ya shiga shafa fuskar tata ya so faɗin, "Kin yi kyau." A hankali, DJ, jin maganar tasa ba zata, Ya saka ta kallonsa. Can kuma ko mai ta tuna oho sai cewa ta yi, "Dama can ɗin mai kyau ce." Ashraf ya murmushi mara sauti kafin ya ce, "Wow, a haka ake son mace, dama ta kasance mai kyau." Dije kan haushi magana ta sama ta ɓata. Hakan saka ta saka hannunta ta ture nasa da ke kan fuskarta ta juya wata. Sharaf ya riƙo hannun nata ba tare da ya bari ta juyo bai ce, "Haka ke ba miji abinci?" Dije ta juyo tare da kafe shi da ido. Can kuma ta ɗauke kanta tare da ƙarasawa inda ta ajiye kayan. Lemon ta shiga tsiyaya masa tare da dangwarin masa kan tebul ɗin. Ashraf kam zuwa ya saka wa ɗakin ki tare da koma ya zauna kafin ya ɗaure min ya sha tare da haɗawa da kek ɗin. Dije ganin ya kulle ƙofar ya saka ta yin ƙwafa. Gefe ta ja ta tsaya ba tare da ta nemi waje ta zauna ba. Shi ma hakan da ya ga ta yi bai sa ya ce mata komai ba. Sai ma ɗauke kansa da yi. Duk yadda ta so ya buɗe mata bata samu ba. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya buɗe mata. Shi kuma ya koma ya zauna tare da lumshe idanuwansa. Ne ya kogin tunani. Mom kuwa tunda ta sauko take ta faman faɗa akan ina Dijen ta yi. Ko da auta ta sanar mata sosai ranta ya ɓaci. Dan me zai dinga juya ta kamar waina? Lalle za ta yi wa tafkar hanci. Wato ta warke ya samu baiwa ko? Dije na sauko amma ta rufe ta da faɗa akan kada ta sake masa duk wani abin da ya ce. Tana so ya ƙarasa ta ne ko kuwa yana ta ganin kowa nata. Ita dai Dije bata ce komai ba sai ma haƙuri ta shiga bawan mom ɗin. Mom kuwa saman tawara nan ta tare da shi zaune na kallon silin da ke saman ɗakin. Wani kallo ta watsa masa kafin ta shiga zazzaga masa faɗa domin ta inda take shiga ba ta take fita ba. Ƙarshe ma cewa ta ya zo ya bar gidan. Ko inda mai suna irin na Dije yake kada ya kuskure ya ce zai raɓa ballantana ita Dijen. Hakan yasa ya tattare nasa ya nasa ya bar gidan zuciyarsa na masa suya. Me yasa wai mom take yin haka ne? To kwana 2 da haka Dijen ta shirya ta wuce Rimin Gado. Sosai ta yi murna da zuwanta domin ta tarar da kakanta wato baban iya inda ya zo musu yin 'yan kwanaki kafin ya koma. Dama bai taɓa zuwa ba sai wannan karan. Hutu take yi sosai a can inda take cin karanta babu babbaka. Kowa na garin yana murna da ganinta ganin yadda ta sauya cikin wasu lokuta. Sai suka dinga jin sha'awar ina ma su ne, ina ma su ma su je birni su samu hutu irin nata, ba irin wanda suke samu a aikatar ba. Domin wannan ma san ba za a kira shi da hutu ba, sai azaba. To wasu su kuma suna samu idan Allah ya nufe su da samun iyayen gida na gari. Wasu kuma wahala ce ta sa suke gudowa ma suna dawowa ƙauyen nasu. Har suke cin aikatau da suke tafiya ma ba shi da wani alfanu a wajen su. Jummai kam soyayya ce mai ƙarfi ta shiga tsakaninta da Imran. Duk ƙarshen sati yakan zo mata, kuma tare da abin alkhairi yake zuwa mata. Na mashaƙuwa ta ƙara shiga yayin da soyayya ta ƙara ƙarfi a cikin zukatan nasu. Ko da DJ ta ji labari ta kuma gani sosai ta yi farin ciki da wannan al'amari domin ta jima tana addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi a cikinsa. Firdausu ma ta samu wani saurayi mai suna Affan wajen bikin auta. Yanzu rayuwa ta yi musu daɗi sosai suna farin ciki matuƙa. Saɓanin wajen Ashraf da komai ya masa zafi. Baya jin daɗin abubuwan da suke wakana. Gashi Dije ta tafi ta uwa duniya wai ganin gida. Shiri yake yi sosai yayin da Imran yake bin sa da ido yana wani nazari. Can kuma ya ce, "Wai na zaka je haka kake ta wannan kwalliya haka? Ka fesa turare sun yi biyar da a jikinka?" Ashraf ya harare shi kafin ya ce, "Wannan ba damuwarka bace ba, ka gane?" Yana gama faɗa ya ficewarsa. Shi ma ganin hakan ya saka shi mara masa baya. Gida ya wuce tare da yi wa mam sallama duk da ya ɓoye mata inda zai je ɗin. Mota ya faɗa hakan ya sa Imran shi ma faɗawa wajen mai zaman banza. Ne ya tashi mota tare da barin gidan. Kai tsaye hanyar da za ta kai shi Rimin Gado ya ɗauka. Hakan ya sa Imran kallon shi tare da faɗin, "Ah, aboki, ko dai zance zaka je ne?" Ashraf ya ce, "A'a, zan je da iyayenta ne, a yaron na da kyau ko?" Imran ya ce, "Sosai ma, ai haka ake so. Amma sai da abin da na sani, ai da maka saba zuwa, kuma zuwa gaida iyaye ba zai sa kai wannan wanka ba. Kai dai kawai ka ce zaka je biko." Ashraf ya ɗan saki ajiyar zuciya kafin ya ce, "Eh na ji, zan je biko ne sai kai yaya." Imran ya ce, "A babu komai, kawai dai ni ma ka kyauta min. Dama na kwana biyu ban leƙa wajen tawan ba." Ashraf ya ce, "Wace ce haka?" Imran ya ce, "Idan mun ji za ka ganta, yanzu dai ƙara wuta mu je." Basu wani jima ba suka isa, nan suka sa yaro ya musu iso. Ko da suka shiga, su Dije ba sa nan suna gidan su Jummai. Ashraf kan babu abin da yake illa baza ido ya ga ta ina za ta bullo. Imran kuwa lura da hakan da ya sanya shi fidda waya sai shiga kiran layinta. Bugu biyu ta ɗaga cikin nishaɗi. Ne ya sanar da ita zuwansa, sai dai bai faɗa mata su biyu bane ba, domin ya sani ta tsaf za ta ƙi zuwa. Cikin farin ciki suka rankayo tare da kular abincinsu. Ko da suka ƙara so Dije tai ganin wanda suka zo tare. Sosai ya kyau, sai ƙara yi mata kwarjini. Imran ta raida ba tare da ta kalli inda Ashraf ɗin yake ba. Shi kuwa Imran ganin hakan ya sa shi yi wa Jummai magana da ido. Nan suka miƙe suka fita suka bar su kaɗai.
Suna fita, Ashraf ya miƙe daga inda yake tare da matsowa kusa da ita. Hannuwansa ya saka tare da kama nata kafin ya ce, "Me yasa kika taho ba tare da izini na ba?" Dijen ta buɗe baki galala tana kallon sa kafin ta ce, "Ai dai da izinin mama na taho ko, kaga magana ta ƙare ai." Ashraf ya murmushi kafin ya ce, "Tukunna dai, ko ki manta ni ɗin mijinki ne, ko me zaki sai da izini na?" Dijen ta maguɗa baki kafin ta ce, "Miji, a ina mijin yake? Ai ni har abada bani da wani mutum mai suna miji. Don bana zama da wanda baya sona, wanda baya ƙaunata ko kaɗan. Me zai saka mana kira shi da suna miji? Kar ka manta fa, wannan auren da aka yi biyayya ce kawai, kuma na gama yin ta. A shirye nake da na bijire wasu da akan auren nan." Ashraf ya gyara zamansa tare da ƙara matse hannuwanta kafin ya ce, "Wa ya ce miki mijin naki baya son ki? Da haka ki sa a ranki shi ɗin naki ne har abada, kuma zai so ki har ƙarshen rayuwarsa." Cikin zafin nama Dije ta miƙe tare da ƙwace hannunta daga nashi kafin ta ce, "Ban yadda ba, wannan kuma duk shirmanka ne, ba zai taɓa yiwuwa ba har abada. Ni ni kaɗai ce ba tare da kowa ba. Da haka idan ma za ka farka daga dogon barcin da kake yi, to tun wuri ka farka, na faɗa maka." Ashraf ya miƙe tare da matsawa dab da ita, kana ya furta, "Ki sani duk abin da kika ce ƙarya ne, ni nan na ƙaryata ki. Ki nutsi ki dawo mu yi rayuwar mu cikin farin ciki don Allah, Khadija." Dijen ta ɗago, idanuwanta sun yi jajawu kafin ta ce, "Khadija, ba za ta taɓa dawowa gidanka ba. Kar ka manta ni ɗin baiwa ce, wacce ta rasa ‘yanci a rayuwarta. Wa ya saka ta a cikin wannan wahalar? Amsar kai ne, ko ba haka ba ne ba?" Ta tambaye shi tare da kafe shi da idanuwanta. Ashraf ya sunkuyar da kai kafin ya ce, "Naji, duk na san na zama mai laifi, amma don Allah ki dawo ko don wannan abincin naki da kike yi." Dijin ta yi dariya kafin ta ce, "Na dawo na maka me? Bari ka ji abin da baka sani ba. Na sha kama kana min ɗaukin abinci, amma saboda an ce na bi miji, na masa biyayya, ban taɓa ce maka ɗaukan min ba. Me ka ce? Ko ka manta cewa kai na sake dafawa da kai, to me yasa kake ɗauka? Wannan ka san halin su waye? Halin masu sata ne. Wannan kuma abin da kai ya zama sata, tunda ba da sani na ba ne baka ɗauka ban baka ba. Na taɓa gaya maka? A'a. Amma duk girkin da kake ci, idan ni na ajiye hakan bai sa ka tausaya min ba. Sai yanzu da ka ga ka yi rashi zaka zo ka ce na dawo, har da wani wai kana so na? Wannan magana ma ka san ƙarya ce. Da haka daga yau kada ka ƙara kuskuren tunkara ta, balle ma ka yi min wannan ƙazamin zancen naka. Idan ba haka ba wallahi sai rayuka sun ɓaci." Tana gama faɗa haka ta fice wata daga ɗakin. Zuciya tana mata suya. Wani ɓarin kuma tana jin wani irin daɗi. Amma me yasa sai yanzu zai san da cewa ita ɗin mutum ce? Ashraf kuwa wata zufa ciki keto masa, gaba ɗaya ya rasa nutsuwarsa. Dama ƙwarin gwiwa ya samo ta ne daga wajen Dr. Salim, shi ya bashi wannan shawara akan ya zo ya same ta ya lallaɓa ta. To sai kuma gashi haƙansa bai cimma ruwa ba. Tabbas ba zai bar kansa ƙarya ba, yana jin filin akan ta, amma me yasa ba za ta fahimce shi ba? Ne ya ji zuciyarsa ta yi masa baƙi ƙirin. Ko abincin da aka kawo musu ma ji ya fice masa rai. Ko da za su tafi, Dijan ko inda suke bata je ba. Ƙarshe ma barin layin ta gaba ɗaya, domin ta san ko ta je gidan su Jummai zai iya biyo ta. Ko ba ma shi ba, dole za a ce ta zo su yi sallama. A mota kan babu wanda ya ce da wani ofan. Ashraf kam, da akwai abin da yake ta sakawa ransa, yanzu ta yaya zai bullo da wannan al'amari? Tambayar da yake yi wa kansa kenan. Shi kam Imran, danne-dannensa kawai yake yi a waya, ba tare da ya bi ta kan Ashraf ɗin ba. Kwana 2 da zuwan sa Rimin Gado, gaba ɗaya hankalinsa ya kasa kwanciya. Duk wani tunaninsa ya talaka ne akan Dije. Yana matuƙar jin ta cikin zuciyarsa. Gashi ya kasa samun fuska ko ta ina. Ko baya son sanar da Imran domin ya san dariya zai yi masa. Dije kam sosai ta ji daɗin furucinsa. Sai dai ba za ta bari hakan ya sa ya cimma manufarsa kanta ba. Tabbas ya gane kuransa. Sai ta nuna masa mace ma na da tata darajar. Zai gane cewa shayi ruwa ne. Kullum addu'a ta ɗaya ce, Allah ya ƙara ƙara masa santa fiye da yadda yake ji a yanzu, ko hakan zai sa ya gane kuransa. To wasa-wasa, sai da Dije ta shafe kwana 10 sannan ta juyo gida. Shi ma mom ce ta matsa mata. Tunda yanzu ba ta da abokin hira, Auta na gidanta. Hanne kuma yanzu ta fara zuwa makarantar kwamfuta. Wannan duk shawarar Dijen ce. Ita ce ta yi wa mom magana shine aka sanya ta. Rayuwar ta ke yi sa ranta. Duk zuwan da Ashraf zai yi baya samun ganinta domin tana ɗakin Auta. Da yake nan mom ta bata tun tashin Autan. Inda yana ƙasan ko yana gidan ba za ta bari su haɗu ba. Sai dai idan ya tafi ta sauko ta yi abin da za ta yi. Amma inda yana nan ta gwammace ta haƙura da dukkan abin da take so duk girman muhimmancinsa. Zaune suke ita da Hanne suna hira. Hanne ta kalli Dijen kafin ta ce, "Khadija, akwai magana ɗaya da zan miki, ya kamata ki ɗauke ta da muhimmanci." Dije jin haka ya saka ta gyara zama har da tankwashe ƙafafuwa. Ganin hakan sai ya bawa Hanne dariya. "Magana ɗaya ce zuwa biyu. A ganina ya kamata ki san cewa har yanzu ke ɗin fa matar aure ce.
Sannan kuma ko da a ce baya son ki, ya kamata ki haƙura ki koma gidanki. Domin duk wata mace martaba da rufin asirinta shine gidan miji. Idan ba ta nan kuma to kabarinta. Wallahi na tabbata da iyayenki na da rai ba za su taɓa jin daɗin zaman ki a haka ba. Don Allah Dije, ba dan ni ba. Ki haƙuri ki koma ɗakin ki. Ki kuma ci gaba da addu'a har Allah ya karkato da hankalinsa gare ki. Dijen ta sauƙi ajiyar zuciya. Tabbas ta san duk abin da Hannu take faɗa mata gaskiya ne. Amma kenan duk abin da ya mata ya ci bilis kenan? Kai ina, ba zai yi ba, tabbas ya san yayi kuskure. Anti Hanni, ki yi haƙuri, ban yi zancen ki ba. Amma ba zan yi koma gidansa ba, har sai ya tabbatar ya gane kuransa. Nan ta kwashe yadda suka yi a Rimin Gado ta gaya mata. Sosai yana cikin jin haushi take kallon Dijen kafin ta ce, "Me yasa haka Dije? Wannan ba irin tarbiyyar da aka baki bace ba. Ni ba zan ce kake ɗaukan sa ba, amma yana da kyau ki san irin maganar da zaki dinga gaya masa, domin shi ɗin mijinki ne. Ya kamata ki natsu ki nazari akan magana ta. Kaffa ki manta Allah da kansa yana fushi da matar da take ɗaga sauti akan mijinta. Kina so ki ma yayi fushi da ke? Dan Allah kuma me zaki masa? Ban da ɗaga sauti, kin ji ko?" Dijen ta ɗago kai alamun taji. Nan da suka ci gaba da tattauna batun nasu. Yayin da Hanike ta bata shawari sosai akan zamantakewar rayuwar aure. Don masu sauraro, bari mu dakata nan. Mu tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum.